Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na duba yiwuwar ba da aron ɗan wasanta na gefe, Ferran Torres.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ferran Torres ya koma Barcelona ne daga Manchester City a farkon shekarar 2022, duk da cewa ƙungiyar na fuskantar matsalar ƙarancin kuɗi. Shugaban na ƙungiyar, Joan Laporta, ya amince da yarjejeniyar da ta kai kusan fam miliyan 50, amma yanzu rahotanni na cewa za a nemi aron ɗan wasan Ferran Torres zuwa wata ƙungiya a kakar wasa mai zuwa saboda ya samu buga wasanni don kada farashinsa ya faɗi. Ferran Torres ya samu kansa ne a halin rashin samun wuri a Barcelona sakamakon canjin tsari da kocin ya yi, kuma ana ganin cewa idan aka ci gaba da haka ɗan wasan ba zai yi kasuwa ba. Haka kuma bayar da aron Torres zai taimaka wa Barcelona wajen rage kuɗaɗen da take kashewa kan albashi idan har ta sami ƙungiyar da za ta karɓi ɗan wasan. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na iya neman sayar da ɗan wasan Napoli Victor Osimhen mai shekara 24 don maye gurbin Kylian Mbappe, wanda ake tunanin ƙungiyar za ta sayar da shi kafin kwantaraginsa ya ƙare a shekara mai zuwa. Kylian Mbappe ya fito fili ya bayyana aniyarsa ta barin Paris Saint-Germain a kyauta idan kwantaraginsa ya ƙare a watan Yuni shekarar 2024, sai dai PSG na da burin sayar da shi a wannan kaka idan har bai sanya hannu akan sabon kwantiragi da ƙungiyar ba. Jaridar La Gazzetta dello Sport da aka buga a ranar Lahadi ta tabbatar da cewa ɗan wasan na Najeriya zai zama kan gaba cikin waɗanda PSG ta yi zawarci domin maye gurbin Kylian Mbappe. Idan cinikin Mbappe yakan kama a kakan nan, hakan zai ƙara nauyin aljihun PSG, wanda zai iya ba su damar biyan buƙatun da Napoli za su yi kan Victor Osimhen. Duk da sha'awar da PSG ke yi, Napoli na sa ran cewa za ta iya tsawaita kwantiragin Osimhen da ƙungiyar idan har Osimhen zai canza ƙungiya, mai yiwuwa ya kai kusan fam miliyan 130. Ko da yake kwanan nan ya yi iƙirarin bai damu da ko ya zauna a Napoli ba ko ya tashi daga ƙungiyar. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ana samun ci gaba a tattaunawar sayan mai tsaron raga na Kamaru Andre Onana kan fam miliyan 43 daga Inter Milan zuwa Manchester United. Babu mamaki komai ya kammalu a wannan makon. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na da ƙwarin gwiwar cimma yarjejeniya ɗan wasan Wolves Micky van de Ven mai shekara 22 kan fam miliyan 25. Everton ta tuntuɓi Manchester United kan ɗan wasanta Tom Heaton mai shekara 37. A nan da Manchester United ta ƙayyade fam miliyan 50 kan ɗan wasanta Harry Maguire mai shekara 30. Donny van de Beek mai shekara 26 na hanyar barin Manchester United a wannan kakar, yayin da Nottingham Forest da Wolves da Crystal Palace ke zawarcin ɗan wasan. Ita kuwa Inter Milan na shirin ƙara kuɗin tayi da aka gabatar mata kan ɗan wasan Chelsea da Belgium Romelu Lukaku mai shekara 30 kan fam miliyan 23, amma Chelsea na son fam miliyan 40. Al Hilal ta faɗa Manchester City cewa a shirye take ta biya fam miliyan 60 kan ɗan wasan Portugal mai buga tsakiya Bernardo Silva.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.